Ciwon 'ya'yan maraina ko kuma in ce 'ya'yan gwalake, maza da yawa suna fama da wannan ciwon, ko kuma gwailo ɗaya ya fara ma ciwo. To wannan da yawa maza suna fama da wannan lalurar ciwon gwalake ko kuma gwailo guda ɗaya. Mutum zai ji gwailansa yana masa kamar wanda yana dai masa ciwo. Mutane za su lafiya ce ta kawo haka. Na san za a yi mamaki. To dalili yana riƙe ruwan maniyyi ne a jikinsa. Maniyyi da yake zuwa ya taru kafin jima'i. To idan maniyyi ya taru sosai a cikin gwalakenka ya yi yawa, yana buƙatar ya fito. Kai kuma bakka da aure kuma bakka da wata hanyar da za ka fitar da shi. To a nan ne ko sai gwalakenka ya fara maka raɗaɗi saboda yana da buƙatar fitowa amma bai samu damar fitowa ba. Wannan yana nuna maka cewa kai lafiyayye ne kuma kana da sinadaran haihuwa. Ko ba ku taɓa yin aure ba, za ku iya fahimtar cewa lafiya ƙalau, amma fa ba kowanne ne yake da wannan lalurar ba. Wasu ciwon ciki yake sa su idan suna buƙata, suna sha'awar ‘ya mace, wasu kuma gwalaken nasu ne yake ciwo. Hanyoyin magance wannan lalurar suna da yawa. Akwai haramtattun hanyoyi, akwai kuma halattattu. Haramtattun sun haɗa da zina da istimna'i, haramtattun kenan sun haɗa da halattattu kuma sun haɗa da yin aure ko kuma ka yi haƙuri ka danne. Sai kuma ka yi haƙuri ka rage cin abincin da suke sa sha'awa. Abincin da mutum zai yi nisa da su in ba shi da aure sun haɗa da ayaba, tafarnuwa, kifi, musamman kifi mu na Hausa, sannan ƙwai, sai madara. Amma madara ba ta kai sauran ƙara ruwan maniyyi ba. Tabbas waɗannan abubuwan da na ambato sun fi kowane irin nau'in abinci ƙara ruwan maniyyi. Sau da yawa maza suna fama da wannan lalurar ta ciwon gwalake, amma suna ɗaukar cewa cuta ce. Eh, suna da gaskiya saboda akwai cututtukan da suke sanyawa suna yin jin ciwon gwalake, amma mafi yawancin da yake suka fi na lafiya ne. Yanda za a gane bambancin ciwon lafiya da kuma rashin lafiya, na lafiya ne ko kuma na rashin lafiya. In dai kuna bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu, in waɗannan ciwon ya same ka, to ba wai cuta ba ne. Eh, ruwan maniyyi ne yayi yawa yake so ka fitar da shi, za ka ji yana maka ƙaiƙayi ko kuma wani abu. Amma kuma akwai ma na ciwon, in kuna bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin da za mu kawo muku na ciwon ma in Allah ya yarda.